Malam, ƙanwar mu ce mijinta ya mata saki uku a mabambantan lokuta. Bayan mata saki na ukun da ciki, a wannan satin sai aka ce masa saki na biyu da ya yi babu shi, saboda ba a sakin mace idan tana jinin al'ada. Yanzu dai suna nan cikin nadama, suna ƙoƙarin mai da wannan aure nasu. Allah ya ƙara malam lafiya da imani. Shi yin saki a cikin jinin al'ada ya faru ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdullahi dan Umar ne ya yi aure, sai Sayyidina Umar ya ce baya son mata a sake ta. Shi kuma Abdullahi dan Umar ya ce shi kuma yana son matarsa, ba zai sake ta ba. Haka sai ya zo ya samu Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Ya Rasulallah, na auro mata, ni ina son a bata, amma babana Sayyidina Umar kuma ya ce in rabu da ita." Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ka rabu da ita." Ka san Umar ba zai ce ka saki matarka da san rai ba. Za ka rabu da ita. To shi kuma saboda bin wannan umarnin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma wanda babansa ne ba da umarnin asali, sai ya je ya saki matar tana cikin jinin al'ada. Bai jira ta gama al'ada ba, saboda ya saurin gaggawar zartar da wancan saki, sai sake ta tana al'ada. Don haka sai Sayyidina Umar ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ɗana ya ashe ba a sake mace tana al'ada, tunda Allah ya ce wa ahsul idda, ku sake su sai lokacin da za su fuskanci idda, shine a sake ta da tsarki bayan ta yi jini ya ɗauke ko ba a yi mu'amala aure da ita ba, kuma ya mata saki ɗaya kawai. Shi bai bi wannan ka'idar ba. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ce Sayyidina Umar, murhu falyuraji'ha, ka umarce shi ya maido da ita har sai ta gama wannan jinin da aka sake ta a ciki, sai kuma ta kuma yin wani jinin na biyu wanda ba wannan ba, ta yi tsarki. To daga nan yake da damar ko ya sake ta ko ya riƙe ta. To sai aka ce, to wannan sakin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a maido da ita wanda aka yi mata al'ada, shin ɗaya kenan wancan maido da ita da aka yi sakin ya yi dawo da ita aka yi, ko ku a'a wannan sakin da aka yi shi a cikin al'adan bai yi ba? Kajin da malamai suka tattauna. To shi Abdullahi dan Umar, mutane sun ta zuwa yi masa fatawa. A wasu waɗanda suka roto daga gare shi, in an tambaya sai ya ce sakin yayi. Wasu ruwayoyin kuma sai suka nuna wannan sakin bai yi ba. Wanda suka ɗauki almajiran Abdullahi dan Umar wanda suka rawaito daga, tunda shine mai kissa, shi za a je a tambaya, wanda ta hanyar su aka samu Abdullahi dan Umar ya ce sakin yayi, sai suke zartar da sakin da aka yi cikin al'ada, amma su ce yin haka haramun ne, amma an yi sakin yayi. Wanda kuma ruwayoyin ɓangaren su ya zo daga Abdullahi dan Umar ɗin da shi cewa wannan sakin a cikin jinin al'ada ba a ɗauke shi a saki ba, su kuma sai suke fatawa cewa in an saki mace tana al'ada sakin bai ba. Kaga an samu ƙauli nawa kenan? Ƙauli biyu, sakin ya yayi da bai yi ba. To kaga mutum ba zai zo yi maka fatawa ka ce kawai je ka yayi bai ba. Dole abu ya zo guda biyu akan abu ɗaya da saɓani, dole sai an bincika kuma an ga wanne ne ya fi rinjaye. Ba za kawai a dinga ce maka yayi, wannan ya ce maka bai ba, wannan ya ce yayi, wannan ya ce bai ba. To Sheikh Muhammad Nasir Dini Albani a cikin Irwa'ul Ghalil, ina jin mujalladi na 6, sai tattaro ruwayoyin gabaki ɗayansu. Kaji karatu. Duk waɗanda suka rawaito daga Abdullahi dan Umar cewa sakin nan ya yiwu, sai ya tara su guri guda da isnadin su gaba ɗaya. Sai ya tara waɗanda kuma rawayoyinsu ya zo daga Abdullahi dan Umar cewa wannan suke bai ba, su ma ya tattara su gaba ɗaya. Yanzu sai dirasa ta tarjihi, wanne za a rinjayar? To sai a duba malam waye a wannan hanyar, malam waye a nan, malam waye a nan, waye a nan, waye a nan. Bincikensa sai ya nuna masa waɗanda suka fi ingancin karatu, suka fi kuma aka fi amintuwa da su a ɓangaren ilimi daga cikin waɗanda ruwayarsu ta zo daga Abdullahi ɗan Umar, su ne waɗanda suka ce wannan sakin yayi.
Amma wanda ya sakin ya aikata haramun. Da haka sai Shek ya tafi akan cewa in mutum ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada, wannan saki yayi,